Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Radio da kuma Legend FM. Muna da cikin littafin nan ne mai suna Ban So Haka Ba, inda Rahama Rabalan Zaria ce ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. Me aka yi aka yi talaka, waye shi, don haka ka faɗa min matsayin yanzu. Gab nake da ɗaukar matakin ƙarshe. Yana maganar ne yana ɗaga murya ga kumfar baki duk a lokaci ɗaya. Barista Ganye ya tausasa murya ya ce, "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, wallahi ina iya bakin ƙoƙarina, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Duk iyawata ba zan iya ja da 'yar mutan Katsina ba, domin ina da labarin tun da ta fara shari'a ba ta taɓa faɗuwa ba. Sannan kuma ba ta tsaya ma mara gaskiya a shari'a, komin kuɗin mutum. Ita lauya ɗin mai gaskiya ce, ba ta la'akari da kuɗin mutum ko talaucinsa." A zafafe Alhaji Mala'u ya ce, "Yanzu kenan kana gaya min tun yanzu ma na faɗi, na yi asara, na kuma yi asarar ɗana a banza. Sannan an nakasa wannan rayayyen wanda yana ganin mace sai dai ya kalla. To wallahi kowa zai mutu kuwa, don ba zan yi asara ba. Sannan in ba ka maida ni wani kidahumi ba, kai da alƙalin ta ya za ku riƙa min yawo da hankali? Baccin an ce a kashe wanda ya kashe ko a musulunci, kuma ku kun amshi kuɗi, kun lashe, amma ba alamar aiki. Sannan ta amsa laifinta amma an kasa hukunta ta. Kamar ni a ce talaka na neman ganin bayana, duk tarin dukiyata, to bari ka ji, haƙurina ya zo ƙarshe. Zan iya yin komai in kai ba za ka iya komai ba." Ganye ya ce, "Cool down Alhaji, ba haka nake nufi ba. Ka san kai ma duk kuɗin mai kuɗi yana son ƙari, balle ma ya fi talaka maitan kuɗi da son banza. Auni kake zagi kenan, kana cewa ina da son banza?" Alhaji Mala'u ya katse Ganye da faɗin hakan. "A'a ranka ya daɗe, ba haka nake nufi ba, wato ina son ka gane nufina. A nawa hangen ina ganin duk kuɗinta da zarar ka siye ta da masu kauri, ai zance ya ƙare. Don na tabbata ko bata tsaya ma ba, to za ta janye jikinta. Sannan shi ma alƙalin ba barinsa za a yi haka ba, duk da shi ma ya yi ƙaurin suna wurin adalci a shari'arsa. Ka san 'yan Zaria da tauhidi, balle 'yan albarkawa da kafiya, amma duk da haka shi ma ka jiƙa shi, in sun ƙi sai a fito masu ta bayan gida, yadda da kansu za su bar shari'ar. Ko ya ka ce Alhaji?" Alhaji ya ja wani dogon tsaki. Sannan ya ce, "Tunda haka na ce maka na bar shi ban yi mashi komi ba ko?" Hajiya Aina ta saki dariya, wanda duk maganganun da suke yi, ita huci take ta yi kamar mesa. Bayan ta gama ƙyaƙyata dariyarta mai isarta, ta ce, "Haba, yanzu na ji batu. Ai wallahi in har ban ga Mufida ba ta numfashi a doron ƙasa ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Haka nan Alhaji, ban ga amfanin dukiyarka ba." Daidai lokacin aka fito da Mufida aka nufi Black Maria da ita. Zainab na bayan su, da sauri Alhaji Mala'u ya tsaida ta. "Zainab, ɗan tsaya, minti 2." Zainab ta saki murmushi ta ce, "Ayya Alhaji, ka yi haƙuri. In na fito kotu ba na sauraron kowa, sai dai ko ya bi ni muhallina. A muhallin nawa ma in an gana da mijina, ya ba da damar ganina sai in gana da kai. Zan ma taimako ɗaya, ga katin mijina, in kun gana, na ji daga gare shi, sai in neme ka." Ta miƙa mashi katin ta bar gun da sauri ba tare da ta saurari me zai ƙara cewa ba. Alhaji Mala'u ya sandare.
Da kati a hannunsa. Hajiya Aina ta ƙaraso ta karɓi katin tana duddubawa. Kana ta ja tsaki a bayyana ta ce, "Lalle talaka, na tabbata 'yar talaka ce yadda take wani irin jin kanta, domin ba su iya samun wuri ba." Alhaji Mala'u ya ja tsakin da ya fi na Hajiya Aina. Kana ya ce, "Ai ke ma kin san talaka idan ya samu wuri bai iya shanya ba. Sai dai abu ɗaya ne na sa ma raina. Matuƙar ta ce za ta kawo min cikas a shari'ar nan na ganin bayan Mufida, wallahi zan kauda ta daga doron ƙasa. Wai yau a ce ni ne talaka ya tada min hankali, ni ne talaka ya sa kuka, kamar ni, har ni ne talaka zai hana da barci. Amma tabbas na ƙara tsanar talaka da talauci. Na yi alkawarin fitowa takarar wannan jihar a zaɓe mai zuwa don kawai in ƙuntata ma talaka, domin wallahi ta ƙara ja masu tsana, tsana wadda tsana ƙololuwa mai girma. Yanzu ne zan yi ɗamarar shanya su a rana." Ya saki ƙofa. Hajiya Aina ta ce, "Ba shi ba ne muradina a yanzu. Ganin bayanta shi ne burina na farko, ba wani takara ba. Ka ni fa ban ƙi in yi mata kisa kala 100 ba da hannuna. Kullum kala daban-daban zan yi mata, ko don na huce takaicin. Haba na lura Alhaji, baka san zafin da nake ji ba a raina game da rasa Bigson da na yi. Hakanan ƙarin baƙin ciki na, yadda idan na juya na kalli Smallson ba shi da wani amfani a duniyar, saboda ya riga ya yi mutuwar tsaye, don ba macen da za ta aure shi, komai talaucinta, domin ba shi da amfani a gare ta. Wallahi sai in ji zuciyata kamar ta buga. Amma har kake maganar wani takara?" Fa'ad da ke sauraron zancensu ya ce, "Hakika Daddy, a yau na ga rashin amfanin dukiyar da ka tara a wannan karan, domin bai amfane ni da komi ba. Ina ma a ce ni ma mutuwar na yi, da na huta. Shikenan ni kuma daidai nake da matsayin hoto a yanzu. Mommy, yau ina shagwaba min da kika yi, ya tashi a banza kenan. A ce talaka, 'yar aiki, yarinya ƙarama ita ce ta zame mamu ciwon ido. Gaskiya ban so haka ba. Na so a ce har yanzu ni cikakken namiji ne. Da fansar da zan ɗauka tun daga kan mahaifiyarta zan fara ta'asa, har sai na gama da danginta kakaf, sannan in kashe su, in ɗanɗana masu baƙin ciki, in ɗanɗana mata baƙin cikin da har za ta yi mutuwar tsaye. Tunda ku kun gaza ɗaukar min fansa, amma yanzu ma bai ɓaci min ba. Zan nemi waɗanda za su aikata min abin da nake so, don burina bai wuce ta ɗanɗani baƙin ciki kafin ta bar duniya ba, kamar yadda ta ɗanɗana min. Na gode da yadda kuka banzatar da al'amarina." Ya tafi fu, ya bar su a wurin hangame da baki kowanensu. Baƙin ciki na rarrakar zuciyarsu kamar su haɗiye zuciya don takaici. Wannan shi ake kira da ɗan hakin da ka raina shi ke tsole maka ido. ‘Yar aiki talaka yau ta ɗanɗana masu baƙin cikin da har su mutu ba su isa su manta da ita ba. To amma da mamaki, wai wane irin fansa ne Fa'ud zai ɗauka da kansa? Ku dai ku kasance da 'yar mutan Zazzau. Wato dama abin da ya kawo ni wajenki kan shari'ar da kika tsaya ne, nake son zan baki miliyan 5. Ina son ki janye daga tsayawa Mufida a matsayin lauya. Alhaji Mala'u ke wannan maganar. Hajiya Aina ta karɓe. Ni kuma na yi alkawarin baki miliyan 2 da kujerar Makka, ke da mijinki, matuƙar kika janye daga tsaya ma 'yar aikinmu. Don na sami labarin ke ƙwararriyar lauya ce, mai nasara a kowane lokaci. Sannan na san ke uwa ce, kin san zafin haihuwa. Ki ƙaddara a kan ke ne aka kashe maki ɗa, aka illata ɗayan da ya zama bashi da amfani a doron ƙasa. Wane mataki za ki ɗauka? Kuma iya su kenan 'ya'yan da kika mallaka a duk illahirin duniya.
Ta ci gaba da magana ba tare da ta jira amsa ba. Na san za ki taimaka min tunda kin san zafin haihuwa. Kin san baƙin cikin da uwa ke ɗanɗana idan aka taɓa ɗanta ko kuma ta rasa ɗanta. Don haka don Allah ki taimaka min in ga bayan wannan 'yar matsiyatan. Murmushi Zainab ta saki. To masu saurare, bari mu kwana nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safa nake maku fatan alkhairi.